To saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ba ma'asumai ba ne ba, su adalai ne. Ubangiji ta'ala ya ba da shaidar kasancewa su adalai a cikin Alkur'ani. Da haka dole mu yadda da haka, kada laifin ɗaya daga cikin su ya sa mu aibata masa, ballantana mu aibata wa sauran waɗanda ma ba su yi irin wannan laifin ba. Ko da ya yi laifi, to yana da rinjayen aikin alkhairin da an yafe wannan laifin a sanadiyyar rinjayen aikin alkhairinsa. Shi yasa Mistah ibn Uthatha, wanda yana cikin waɗanda suka yi yawo da jita-jita lokacin da aka yada cewa Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta aikata fasikanci, yana cikin wanda suka yi magana. Hassan ibn Thabit shi ma yana cikin wanda suka yi magana. Haka Hamna tana cikin waɗanda suka yi magana. Aka ɗauki kwanaki manzon Allah na cikin damuwa, an zargi matarsa cewa ta yi kaza, irin abin da matar wani gama garin mutane ma idan aka ce ta yi aibi ne, ballantana matar shugaban halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ita ta damu, annabi ya damu, iyayenta suka damu, kowa ya shiga cikin damuwa. Aka yi tsawon kwanaki ana cikin wannan hali. Manzo Allah yana ta shawara da sahabbansa, ya shawarci Aliyu, ya shawarci Usman, ya shawarci wane ne. Wannan ya ce da shi, ai Allah madaukakin sarki ya halatta maka mata, ka je ka auro ta mana, idan ta dame ka sake ta kawai, idan ka hankalinka bai kwanta ba baka nutsu ba. Wani kuma ya ce da shi, a'a, ba abin da muka sani game da iyalinka sai alkhairi, riƙe iyalinka, ba mu san komai ba da sunan sharri sai alkhairi. Har zai tambayi Barira, bai wadda take kula da ita, ya ce ke ce kika san sirrin mace, sirrin mace sai mace yar uwarta, ke kike tare da ita, shin kin ga wani abu na tuhuma a cikin rayuwarta gaba ɗaya? Ta ce wallahi in har akwai wani abu na tuhuma game da Aisha, to sai dai ka tuhumce da cewa yarinya ce karama, za ka zo ka bata garin alkama, za a yi gurasa, ta bari tumaki su cinye. Sai in ma tana da wani laifi a duniya, to wannan shine laifinta. Kaga wannan ai makurar yabo ne. Shine suke cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamma a cikin babin balaga, a cikin balaga. Ma'ana kaga a nan gurin yabanta ta yi cewa in tana da wani laifi a duniya, wannan shine laifinta, ka bata tsaron gari ta bari tumaki su cinye, amma banda wannan bata da wani laifi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi 10 a tsere a cikin suratul Nur dan ya wanke na Aisha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Ba ɗaya ba kenan. Laula iz sami'tumuhu dhanna al mu'minun wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idza lam ya'tu bis shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Kun yi kabbara mana sumuni ɗaya cikakke ai. To waɗannan ayoyi duk dan a wanke na Aisha. Lokacin da aka wanke ta tatas aka ce ba ta da laifi ƙarƙashin waɗannan ayoyi, sai Sayyidina Abubakar ce to daga yau sai yau duk taimakon da nake biya Musta na daina, tunda ya tsoma baki cikin lamarin yata, ya zarge ta kan abin da Qur'ani ya wanke ta ya ce ba ta ba, ni ba shi, ba zan ƙara taimaka masa ba. Sai kuma Allah ya saukar da aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ce kada wani ma'abucin falala, kada wani ma'abucin yalwar dukiya daga yau ya sake rantsewa cewa ba zai tallafawa ulul qurba, dangi makusanta ba, wal masakin da talakawa, wal muhajirin da muhajirai, ya ce ba zai taimaka musu ba. Kar yayi wannan rantsuwar, kar a sake yi. Wal ya'fu wal yasfahu, su yafe, su kawar da kai, su mai da komai kamar bai faru ba. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba kwa san Allah ya yafe muku? Wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar ce wallahi ina san Allah ya yafe mu, wallahi ina san Allah ya yafe mu. Ya zo mai da dukiyar wajensa.
Mahallin shahid a nan gurin da nake so in kai ku gare shi, Mistah ya yi wancan laifi bayan hijira. Inda za a kama shi da laifinsa, da sai a ce wannan laifin ya rushe mai hijirar da ya yi. Amma da Allah ya kawo labarin sai ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin. Duk da wannan aikin zunubin da ya, amma zunubin bai rushe hijirar ba, tana nan daram. Sai wannan ya ƙara fahimtar da kai hadisin Bukhari da manzon Allah ke cewa la'alla Allah tala ala ahli Badrin fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kamar Ubangiji ya kalli waɗanda suka halarci yaƙin Badar ne ya ce kai, daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. To ta yaya mutum zai je yaƙin Badar kuma ka zo ka zage shi, ka zo ka la'ance shi, kuma ka ce kai kana son tafarkin tsira? Daga nan gurin za ka gane taɓewar Shi'a waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mahallu shahid da ya yan uwa, duk wannan maganar Abu Lubaba ce ta kai mu zuwa ga wannan. Dan wani na iya ɗaukan wannan sai ce ka gani, ashe maha'inta ne, dan gashi ma sai da Allah ce la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum antum ta'lamun. To amma ɗauki mabudin ayar mana, sai da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kafin a ce la takunu Allah war rasula. Ashe wannan abin da suka yi, ko an ambace shi da suna khiyana, amma bai rushe imanin su ba, imanin na nan. Da ya rushe imanin da sai a ce ya ayyuhal ladzina kafaru. To amma sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum.